أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'an uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muke mishi take da yammaci mai albarka, wanda shiri ne da ke zuwa mana lokaci bayan lokaci, wanda ni Tahir Shu'aibu nake gabatarwa. Kuma muna karanto kaɗan ne daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani mai girma, mu yi ƙoƙarin kusanto da ma'ana zuwa ga 'yan uwa musulmi da manufa ta a gudu tare a tsira tare, ƙarƙashin bi da kuma kwaikwayon ko kuma ƙoƙarin ɗabbaka abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni. A yau wannan shine yanki na 50 insha Allahu ta'ala, ma'ana wannan zama shine na 50. Cikin ikon Allah mun karanto wato suratul hashri, ko a ce aya mai namba 22 a cikin suratul hashri, sura mai namba 59. Wannan sura kuma madaniya ce. Ubangiji ta'ala ya bayyana muhimmin saƙo a inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Yace ba za ka sami waɗanda suke da imani kuma suka yadda suka gamsu cewa lalle alkiyama za ta zo a wayi gari, yuwaduna man hadda Allah wa rasula, su wayi gari suna ƙaunar waɗanda suka ƙi Allah da manzo ba, walau kanu aba'ahum, waɗannan ɗin ko da iyayensu ne, au abna'ahum, ko ƴan uwansu, ko ƴaƴansu, au ikhwanahum, ko ƴan uwansu, au ashiratahum, ko danginsu. Ba za ka same su suna da nuna ƙauna zuwa ga waɗannan ba a sanadiyyan imani da suke da shi, waɗannan ɗin kuma ba su da imani, a waye gari kuma suna ƙaunarsu. Ma'ana sun ƙi Allah da manzo waɗancan, su kuma su rinƙa son su ko da a ce suna da wannan kusanci tare da su. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ula'ika kataba fi qulubihim iman, wanda duk ya ɗauki wannan ragama na ƙin wanda ya ƙi Allah, na ƙin wanda ya ƙi manzon Allah, to Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya tabbatar da imani a cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma ya ƙarfafe su da wani ruhi daga gare shi. Sai Allah ya ce wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai shigar da su wato aljanna wacce ƙorama ke gudana a ƙarƙashin ta. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce radiyallahu anhum wa radu an, waɗannan sun yarda da Allah kuma Ubangiji ta'ala ya yarda da su. Ula'ika hizbullah, waɗannan su ne rundunar Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun. Ubangiji ta'ala ya ce tabbas rundunar Allah su ne masu cin nasara. Me yasa muka kawo wannan aya? A ta sanadiyyar hali da yanayi da muke ciki a yanzu, galibi musulmi ko kuma waɗanda ake tare da su a matsayin waɗanda ba musulmi ba san matsaya ta musulmi a wurin musulmi ɗan uwan shi ba, ko kuma kaga an samu shi musulmin bai san matsayin musulmi ɗan uwan shi a wurin shi ba. Bayan Allah, Ubangiji ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya yi bayani yake cewa innamal mu'minuna ikhwa. Idan ma ana rigima ne sai ce fa aslihu baina akhawaykum. Ai musulmi ko mumini wato ƴan uwan juna ne, in an samu hatsaniya a tsakaninsu to sulhunta su ake yi. A al'amarin da ya shafi aqida akwai abin da ake ce ma alwara wal bara, shine nuna ƙauna ko kuma ƙiyayya. Baka da dalili, baka da hujja na ka ƙi musulmi ɗan uwanka. Matuƙar ya musulunta kuma yana gabatar da musuluncin bai kafirta ba, baka da dalilin da zaka ƙi shi. Gashi ma Allah Maɗaukakin sarki a nan gurin ya bayyana mana babu wata alaƙa tsakanin arni kafiri da wanda yake musulmi. Ko da a ce wannan kafirin ko arnan ɗan uwanka ne na jini, to ba ɗan uwanka ba ne. In akwai wanda yake musulmi to shine ɗan uwanka. Ukhuwa islamiyya ta fi wato ukhuwa ta jini. Allah man sarki ya buga mana misalai da dama a cikin Alƙur'ani mai girma dangane da annabawa, dangane da Annabi Nuh. Ubangiji ta'ala ya faɗa yake cewa lokacin da ruwan tufa ne ya zo, Allah man sarki ya halakar da mutanensa. Annabi Nuh ya ce inna bili min ahli, ya Allah, ɗana fa yana daga cikin iyalaina. Ubangiji ta'ala ya ce da shi innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih. Annabi Ibrahim, Allah man sarki ya ba da labari, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. A sa'ilin da ya bayyana mishi ƙarara mahaifin shi maƙiyin Allah ne, ko sai ya barambar da shi, ya nuna ba abin da ya shafe shi da shi. Wannan yake nuna mana al'amarin da ya shafi musulunci babban al'amari ne. Har a cikin suratul Tauba Ubangiji ta'ala ya ba da labari ko ya ba da wata doka na tsakaninmu da kafirai cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata, Allah ya ce fa ikhwanukum fid din. A wata ayan Allah ya ce fa khallu sabilahum. Idan suka tuba suka yi imani suka tsaye da sallah, Allah ya ce to ƴan uwanku ne a addini. A wata ayan Allah ya ce ku ƙyale su. Nuni akan cewa musulmi dole ne ya ƙaunaci musulmi ɗan uwansa. Bawan Allah, kar ka mai baƙin ciki, kar ka mai hassada, kar ka zalunce shi, kar ka cutar da shi, kar kai wani abin da zai samar ma da musulmi matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Cikakken musulmi shine wanda musulmi ya kuɓuta daga mummunar abin da hannun shi yake aikatawa ko kuma abin da yake mummuna ne daga bakin shi yake fitarwa. Ma'ana idan musulmi suka kuɓuta daga sharranka, to bawan Allah yana daga cikin alamun da yake nuna kai musulmi ne. Yana daga cikin abin da zaka nuna kai cikakken musulmi ne shine ka ƙaunaci musulmi ɗan uwanka. Amma in ya zama na cewa mutum ya kafarta, ko mun kusancin da kake da shi, sani wannan kusancin ba ta, kuma duk ƙaunar da kake ma wani a duniya sakamakon kusanci ko kuma wani abu makamancin haka, Ubangiji ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Yace ai masoya juna a gidan duniya, a gobe alkiyama maƙiya juna za su koma sai in akwai tsoron Allah a cikin zukatansu. Ma'ana tsoron Allah yana daga ciki shine ka gabatar da musulunci yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Wannan kalma ta attaqwa, Ubangiji ta'ala ya alakanta ta da abubuwa da dama a cikin Alƙur'ani mai girma waɗanda suke nuna tsira tun daga nan gidan duniya har zuwa gobe alkiyama. Bawan Allah, ba mafita kake nema ba a gidan duniya, ina nufin kana cikin matsala da ƙuncin rayuwa. Allah ya ce wattaqullaha wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Bawan Allah, ba ilimi kake nema ba, almajiri dan uwana? Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Bawan Allah, a lahira ba aljanna kake nema ba? Allah madaukakin sarki ya ce mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Waɗannan da an tanadar mu waɗanda suke jin tsoron Allah ne. A wata ayan Allah ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum Wa jannatin arduha as-samawati wal ard, a wata aya arduha ka ardi samai wal ardi. Duka Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce uiddat lil muttaqin. Wannan duk yana nuna mana sai ka ji tsoron Allah zaka zamo cikakken musulmin da zaka tsira tun daga gidan duniya har zuwa gobe alkiyama. Bayan Allah, Allah sai ya tanaji wa waɗanda suka yi aiki irin waɗancan na ƙaurace ma waɗanda suka ƙi Allah da manzo. Baka da dalilin da zaka so wanda ya ƙi Allah da manzo, ko mun kusancinka da shi. Allah ya ƙara da cewa waɗannan su ne suke da imani, kuma Allah ya tanadar musu sakamako na shiga aljanna, kuma Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Kenan in muka ga kana ƙaunar wanda ya ƙi Allah da manzo, ka sani Allah bai yarda da kai ba, kai ma baka yarda da Allah ba. Hasali ma imanin ka ragagge ne, in kuma aka kai wani mataki zaka iya fita daga cikin musulunci. Bawan Allah, Ubangiji ta'ala ya ce kuma zaka ci nasara in har ka daure ka dimanta akan tafarki irin wannan. Wannan muke cewa bayan Allah, mu ƙaunaci juna, mu so juna, kuma mu yi ma juna fatan alkhairi. Za mu tsahirta a nan gurin, sai in Allah wani sarki ya kawo mu karatu na gaba, inda za mu dubi wata ayan mu kusanto da ma'anar da Allah Maɗaukakin sarki ya dunkula a cikin ayan. Abinda muka faɗa na daidai muna roƙon Ubangiji ta'ala ya datar da mu, wanda muka yi kuskure muna roƙon Ubangiji ta'ala ya gafarta mana kuma ya mantar da shi a cikin zukatan bayi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.